وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى أما يشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أمسي وأصبح دون خوف من غد، سلمت أمري للذي سواني، سبحانه رب الرحيم الراحم، بالحال أودني على الإحسان. يا ويح من هجروا كتاب الله لن يلقوا سوى دنك من الهجران. إن ضاقت الدنيا علي فإنني ألقى السعادة في ربى القرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. نور الهدى وحبيبنا هو سيد فاقد محاسن وصفه الأقمار، فالروح تشرق إن ذكرت محمدا وتبث من إشراقها الأنوار. ملك الشمائل القلوب بحسنها كالبدر يسبي نوره الأبصار. هو رحمة الباري وزينة خلقه للناس، أرسل هاديا ومنارا. رباه فاجعل من محبتنا له دربا ينير إلى الجنان مسارا. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اقتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Jumada al'akhir, wanda ya yi daidai da hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan wato ɗaya shekara 2024, a wannan masallaci wanda aka fi sanin shi da masallacin Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Ashifa na babban malami Alƙadi Iyad. Allah subhanahu wa ta'ala iji kansa, Allah kuma yi masa rahama, Allah ya sa ya huta, wanda yake tattauna haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine majalisi na 17. Ga wanda suke da littafi a hannunsu za su duba su gani idan bugun ya yi daidai irin da wani shafi na 45, in kuma ya saba su duba alfasalus saminu, fasali na 8, wanda satin da ya wuce mun ainihin wato fara a fasali na 8 ɗin. Mun faɗa cewa malam ya ce alfasalus saminu, fasali na 8, wato fi ilanin lahi ta'ala, wajen shela da sanarwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka yi ko i da kansa imawa khalqahu, halittunsa, bi salatihi alaihi, da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa wilayatihi lahu, da kuma sanda Allah yake wa annabi, wa raf'ihi al'azaba bi sababihi, da kuma ɗauke azaba da Allah yayi saboda aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma kana Allah liyu'adhibahum, Allah ba zai kasance ba, bai dace a ce yayi musu azaba ba, wa anta fihim, alhalin kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana cikin su. Ai ma kunta bi makkata, baka kasance a Makka ba. In kana Makka, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai musu wato irin wannan ukubar ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ba zai musu wannan ainihin wato ukubar ba idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ainihin wa cikinsu. Da haka sai ya zamanto a kamar yadda Allah ya faɗa a can wasu guraren, ya ce humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami, su ne waɗanda Wato wa'annan kafaran bayan sun kafirce ma Allah, sannan wasaddukum anil masjidil harami, lokacin da kuka ban musu garin kuka zo kuna so ku je ɗakin Allah ku gabatar da ibada, kuma suka toshe suka ce ba za a je ba. Wal hadi ma'akufan an yabluga mahilla, ga hadaya an koro ya kamata a batta ta karasa inda za a yanka ta, suka hana. Allah ya ce walaula rijalun mu'minina wa nisa'un mu'minatun, ba dan akwai wasu mazaje masu imani masu rauni ba da suka kasan hijira su bar garin da wasu mata, lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm. Allah madaukakin bighairi ilmi sai ya ce law liyudkhilallahu fi rahmatihi man yasha'u, sai ya ce law tazayyalu la'adzabana alladhina kafaru minhum azaban alima. Allah ya ce ba dan akwai wasu masu imani ba har yanzu a garin da ku ba ku san cewa ba suna da imani har yanzu, rauni ya sa sun ɓoye imaninsu ba su fita garin ba. Allah ya ce wallahi law tazayyalu, da a ce warewa kuka ku kaɗai ne, Allah sai ya ce la'adzabana alladhina kafaru minhum azabun alim. To lokacin da manzon Allah yake Makka shine ai ma kunta bi Makkata, baka kasance ba lokacin da kake garin Makka Allah ya musu wannan azaba. Falamma kharaja annabi sallallahu alaihi wasallama min Makkata, lokacin da annabi ya fita daga garin Makka, wato wa baqiya fiha man baqiya min almu'minina, wanda irage a cikin ta irage daga ciki, nazala Allah sai ya saukar da wama kana Allahu mu'adhibahum, Allah bai kasance zai musu azaba ba, wahum yastaghfiruna, alhalin su suna neman gafara suna komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To wani lokaci zaka ga akwai lokacin da neman gafara ikan zo a Qur'ani da ma'anan mutane su tuba su koma zuwa ga Allah ta hanyar idan suna kan kafirci su bar kafircin su koma zuwa ga musulunci. A farkon suratu Hud Allah da ya ce alif lam ra, sai ya ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Bayan da aka ce littafi ne uhkimat ayatuhu, aka kyautata ayoyinsa wajen zubin da tsarin zancen, summa fussilat, sana aka yi bayani daki-daki, kuma bayanin idamanto min ladun hakimin khabir, daga wajen Allah wanda yake ƙwararre ya san abu cikinsa da bayansa. Saƙo na farko Allah sai ce Allah ta abudu illallah, kakku bauta mu kowa sai Allah. Innani lakum minhu nadhirun wa Bashir, ni ina muku gargaɗi da kashedi da jan kunne, sannan kuma ina muku bishara duk mutumin da ya bauta ma Allah shi kaɗai bai haɗa shi da kowa ba, yana da wato sakamako a gurin Allah, kamar yadda nake muku gargaɗi wanda ya haɗa wani Allah da Allah gurin bauta akwai matsala. Innani lakum minhu nadhirun wa Bashir. Sai Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, ku nemi gafaran Allah sannan ku koma zuwa gare shi, wanda yana ba da ma'anan su dawo su musulunta. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw, in ku kuka juya baya, fa inni akhafu alaikum adaba yawmin kabir, to ina jiye muku tsoron azaban wani wuni babba tana za, saboda ilallahi marji'ukum jami'an wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka Allah sai ya ce ala innahum yasnuna sudurahum liyastakhfu min ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bi dhati sudur. Da haka za mu ga cewa ko annabi Nuhu abin da ya ce mutanansa kenan, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wanda ba wai ana nufin kawai su nemi mujarradin a'a, farko tukunna su kulla alaka tsakaninsu da shi ta musulunci tukunna. Da haka ko annabi Hudu da Allah madaukakin sarki ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun. Ba wanda ya kamata ku bauta mu an ba Allah bai ce ku mutane ne da nake ganin kun kirkiri ƙarya kun dingina ma Allah. Sai ya ce ya qaumi la as'alukum alaihi ajran in ajri illa ala alladhi fatarani. Ya ku mutane na da na zo ina wa'azin nan ban ce wani ya biya ni ba, kawai sakamakon na yadda sai dai idan an je wajen Allah wanda ya kirkiri halitta ta daga babu shi zai biya. Sai ya ce afala taqilu, me yasa ba za ku yi hankali ba? Sai ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi. Ya ku mutane na, To ku nemi gafaran Allah, sannan ku tuba ku koma zuwa gare shi. Wanda magana ake su zo su musulunta. Wannan yasa idan suka karɓi musulunci, suka tuba, suka koma zuwa ga Allah, Allah sai ce yursilis samaa alaikum midrara. Allah zai saki sama akan ku ta dinga kwararar da ruwa. Wannan kinaya ne na Allah zai korewa mutane arziki, saboda shi ruwa sababi ne na arziki a ƙasa. Ba wannan dalilin ba ne yasa aka yi ta turka-turka yadda za a jawo teku zuwa arewacin Najeriya, saboda ruwa yana da alaka da arziki. Yursilis samaa alaikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Sannan sai ya ƙara muku ƙarfi bayan ƙarfin da kuke da shi. Wala tatawallaw mujrimi, kar ku juya baya kuna mujrimi. Amma da yake mutane sai a hankali, cewa su qalu yahudu ma ji'tana bi bayyinatin. Har yanzu fa ba wata hujja da ka kawo. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawli wa ma nahnu laka bi mu'minin. Ba yadda za a imam yadda da kai wannan abin da ka zo kana faɗa. In naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Ai wannan zantukan ma da kake ganin yi, muna ganin to gumakan mu ne fa suka dan shafe ka karama su, shi yasa ka zo kana ta wannan surutan, ko kuwa? In naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. To lokacin ne ya ce musu qala inni ushidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunziru. Haka ya faɗa musu. To yana zuwa a wannan a cikin ainihin wato alqur'ani. Wa hada mislu qawlihi law tazayyalu, da za su ware, la'adzabna alladhina kafaru minhum adabun alim, da kuma walaula rijalun mu'minuna al'aya. Falamma hajara almu'minun nazalat, lokacin da mu'minin suka yi hijira suka bar garin Makka din, tunda ai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, ko Allah bai kasance ba zai musu azaba alhalin kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana cikin su. To shine malam alqadi ya ce lokacin da suka ainihin wato ware, suka fita, suka bar ainihin wato garin, a wannan lokacin ne Allah subhanahu wata'ala sai yake ainihin wato faɗa musu cewa law tazayyalu, dama da za ku ware, la'addabna alladhina kafaru, to da waɗanda suke kafare ne da sai mun azabtar da su. Tunda a siyakin ayoyin da muka karanta a baya mun faɗa mun ce Allah Maɗaukakin sarki ya kawo magana cewa eh, ana magana ne a garin Makka, tunda a farko ya ce musu wadhkuru, ku tuna, idan antum qalilun, lokacin da kuke yan kaɗan, mustada'afuna fil ardi, ana raunata ku a doron ƙasa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi annabin ba su da yawa. Kar mu manta sai da aka yi shekara 3 a Darul Arqam ana kiran mutane a ɓoye. Kai da kai imani da aure sai a haɗa a can. In ka fito ka gamsu sai ka je kai sallama da wani a gida, sai ya fito kun shiga ƙofa ka kulle ka tabbatar ba mai ji, sai ka ce to ga wani abu ka zo da shi. Har musulunci ya kai shekara 10 fa ana fa iya lissafa adadin wanda suke al'ummar musulmi ne a wannan lokacin. Da haka sai Allah ya ce idan antum qalilun, sanda kuke yan kaɗan, mustada'afuna fil ardi, ana raunata masu rauni a doron ƙasa, takhafuna an yatakhatafakum an-nasu, kuna jin tsoron mutane su mutu ku ɗauki ɗaya ɗaya ɗaya. Ai daga naka samu kidnapping ɗai. Shi yasa da Larabci suke ce masa al-iktitaf. Fa'awakum, Allah sai itattaro ku, wa razaqakum min at-tayyibati, sai ya azarta ku da ababe masu daɗi, la'allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah. Sannan yayi kiran su a ƙarƙashin wannan kiran ne har Allah in yaji inda yake tunawa annabi cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suka zo aka zauna aka kulla makirci, wasu suka kawo shawara suka ce liyuthbituka, ko dai a kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daure, aw yaqtuluka, ko a kashe, aw yukhrijuka, ko a kore ka daga garin. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suka kulla dabarar da za su kashe annabin Allah, shi kuma Allah ya shirya dabarar da yadda zai kuɓutar da annabinsa. Wallahu khairul makirin, kuma kowa ya san dama Allah ya fi kowa iya dabara. Don haka wani gurin ice zarni, ku ƙyale ni, wa man yukadzibu bi hadha hadisi, duk wanda ya karyata Qur'anin nan ku banne da shi. Allah ya ce sanastadrijuhum, talala zan musu sai na kama su min haisu la ya'lamun, ta inda mutum bai taɓa tsammani ba, inji Allah. Ya ce wa umli lahum, duk abin da kaga wani makiyin Allah zai yi, Allah ya ce jinkiri muka yi masa. Inna kaidi matin.
Allah ce dabarar Allah tana da ƙarfin da in ya shirya ta ya ce sai ka faɗa, wallahi ba wanda zai tsallakar da kai sai ka faɗa. Shine kuma in aka shirya in ya ce a tsallakar da kai kuma wanda ya sai ce sai ka faɗa, ka tsallake kenan. Sai Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna qalu sami'na. Idan manzon Allah ya zo ana karanta musu ayan Allah sai ce annabi qalu sami'na, mu mun ji, law nasha'u la qulna misla hada. Inda mun ga dama ai ma sai mu zo mu faɗi irin wannan magana da kake faɗa. In hada illa asatirul awwalin, ba komai kake zaka karanta, tatsuniyar mutanen farko ne kawai. Allah sai ya ce wa idh qalu allahumma, ka tuna lokacin da suka ce ma in kana hadha huwa al min indi. Allah, in wannan Qur'anin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah gaskiya ne, to fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah kai mana ruwan dutse na bala'i daga sama, aw itina bi azabin alim, ko azabar da ake cewa in ba a yi imani ba Allah zai kawo, to Allah kai mana azaba. To da suka faɗi wannan shine sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah ba zai musu irin wannan azabar da suke kira su ce Allah ya kawo ba, wa anta fihim, alhalin kai manzon Allah kana cikin su. Shi yasa ya zago da suka yi ta matsa maganan azaba azaba azaba, Allah manzon Allah abin in kana karanta suratul anfali zaka kalli yanayin lallashin da Allah ke wa suratul an'am, yanayin wani lallashin da Allah ke wa annaba, kai ka san da ake lallashin shi ya riga ya shiga damu. Allah ya ce ya kalle su ya ce qul inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina da hujja daga gurin Allah da ke nuna ni dan sako ne daga wajen Allah, amma fa kadzabtum bi, sai kuka karyata ni kuka ce ba za ku yi imani ba sai an kawo kaza, sai an kawo kaza, sai an kawo kaza. Sai ya ce musu ma indi ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke neman cewa a gaggauto a kawo in an isa. Manzo Allah ya ce wallahi ba a hannuna yake ba, inil hukmu illa lillahi, wanda ke hukunci in an ce a kawo azaba in ya ga dama ya kawo, ba wanda ke da wannan hukuncin in ba Allah ba. Ya qussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Shi yasa Allah sai ya ce wa annabi ka ce qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi. Ha, ai abin da wani lokaci kukan kira ruwa kawai mutum ya yi miƙa ya ce in an isa a kawo bala'i. Manzo Allah ya ce Allah ya ce ka ce musu law anna indi ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke cewa a kawo din inda a hannuna yake, ai la qudiyal amru baini wa bainakum, ai la tana an gama, ai wana cewa a kawo ladan danu, amma saboda ba hannuna yake ba, shi kuma Allah yana da sunna a doron ƙasa. Shi yasa sai kaga annabi ya ce ma Allah ayi kaza, Allah ya ce a'a ba haka na shirya ba. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya ce rabbi ja'al hadhal balada aminan, Allah ka sanya garin Makka ya zama amintacce, warzuqu ahlahu minas samarati, Allah ka azurta mutanen garin da abinci. Sai ya ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kaga shi abin da ya nema kenan. Qala Allah ya ce wa man kafara, har wanda kafirce ma dan sai na bashi, ba shi kenan ba. To dan haka nan gurin Allah sai yake faɗa wannan cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, a lokacin da kake zaune a cikin garin Makka Allah subhanahu wata'ala ba zai musu wannan azabar da suke cewa a kawo ba. Sannan wa ma kana Allahu mu'adhibahum, Allah ba zai musu wannan azabar ba, wa hum yastaghfiruna, alhalin ana samun waɗanda suke shiga musulunci a cikin mutanen garin Makka din. To shine a nan kaga Allah ya ce ba dan wasu mazaje muminai ba da wasu mata muminai waɗanda ku ba ku san su ba, da warewa suka yi garin su kaɗai ne, to da shikenan sai yadda hali. To shine sai yake cewa falamma hajaral mu'minina, lokacin da mu'mine suka yi hijira, sai Allah ya ce a wa malahum nazala, sai ta saka wa malahum alla yu'adhibuhum Allah. Yanzu mu'mine sun yi hijira sun ban musu garin ko ai za annabi bai ciki dama, saboda shine Allah ya ce yasa ba zai musu haka ba. To shine sai Allah ya ce wa malahum alla yu'adhibuhum Allah, yanzu to me suke da shi da zai hana Allah ya musu azabin bayan wa hum yasudduna anil masjidil harami, gashi sun kange mutane daga ɗakin Allah mai alfarma. Sannan Allah ya ce wa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa almuttaquna, kuma su ba su dace da masallacin ba. Allah ya ce wanda suka dace da masallacin su ne masu tsoron Allah, kuma sun kore su daga garin. Da haka Allah sai ya ce walakin na aktharuhum, sai dai mafi yawancin su la ya'lamu, da ba su sani ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya, ibadar da suke yi A gurin Allah ya ce ihu ne kawai da hayaniya. Ko kuwa ibada duk wani kafiri a taro a ɗauko ganga bididin bididin bididin, hayaniya ce kawai, illa muka'an wa tasdiya. Kaga sai Allah ya kira hayaniyar da suke yi cewa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya, kawai ihu ne kawai da hayaniya. Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, haka Allah ya ce. To shine sai ya ce wa hada min baini min abyan, wannan shine mafi bayyanan ma yudhiru makanatahu sallallahu alaihi wasallama, abin da zai nuna maka matsayin annabi, wa dar'atuhu al'azab, da kuma tunkuɗewar azaba an ahali makkata, dangane da mutanen Makka, bi sababi kaunihi, saboda kasancewar annabi yana cikin su, summa kauni ashabihi, sannan kasancewar sahabbansa, ba'dahu, bayansa, baina azhurihim, a tsakaninsu. Falamma kharat makkatu minhum, lokacin da Makka ta wofinta babu su, azabahum Allah, sai Allah yi musu azabar kuma bi taslitil mu'minina alaihim, Allah ya kawo mu'minin dora akan su, wa galabatihim iyahum, da kuma rinjayar da suka yi musu, wa hakkama fihim suyufahum, takubban su suka yi hukunci akan su, wa awrasahum ardahum, Allah ya gadar musu da ƙasarsu, wa diyarahum, da gidajensu, wa amwalahum, da dukiyarsu. Alqadi ya sai ya ce wa fil ayati aidan ta'wilun akhar, a cikin wannan ayar akwai wata fassarar da malamai suka yi wanda ba wannan ba. حدثنا القاضي الشهيد أبو علي رحمه الله بقراءتي عليه قال حدثنا أبو الفضل بن خيرون وأبو الحسين الصيرفي قال حدثنا أبو يعلى بن زوج الحرة حدثنا أبو علي السنجي حدثنا محمد بن مهبو المروزي حدثنا أبو عيسى الحافظ حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا نمير عن إسماعيل بن إبراهيم بن مهاجر عن عباد بن يوسف عن أبي بريدة بن أبي موسى عن أبيه. Kaga haka ake yin addini, asani da isnadi, ba kawai wani ya zo ya bushe iska bai ce wai ma'aiki ya faɗa min. Tunda yanzu haka ake yako, kawai wani sai ɗibi burabuskon shi kawai ya sha zoɓon shi ya ɓatare ya ce ɗazun nan ma'aiki ya zo, da ma ka yi saurin zuwa da za ka samu yana ci da shi da shi, amma bai daɗe ba yanzu nan ma'aikin ya sha kwana ya wuce. Ka gani? Ana abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce anzalallahu alayya amanaini, Allah ya saukan min da aminci guda biyu, li ummati, ga al'ummata, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa yastaghfirun. Fa idza madaitu, idan ni manzon Allah na shuɗe na koma zuwa ga Allah, taraktu fikum al-istighfara, sai in ban muku me al-istighfara. Wa nahawu minhu qawluhu ta'ala, kwatankwacin wannan shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dama ai ba mu aiko ka ba sai dan jin kai ga talikai. To duk kuma wanda ka sani wanda ba Allah ba, ka cire Allah subhanahu wata'ala din, wallahi ba wanda saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai shafe shi ba, hatta mala'ika Jibril da yake kawo saƙon. Me dalilin zaɓarsa ifi kowa? Ai saboda ɗauko shi a ce ya bashi Ƙur'ani, a ba da Ƙur'ani ya kawo annabi. Da wani mala'ikan aka zaɓa aka ce shi zai kawo Ƙur'ani zuwa ga annabi, da shi ne shugaban mala'ikun ba Jibrilu ba, ko kuwa? Ka gani? To don haka sai ya zamanto aka kawo abin da malaman balaga suke ce masa ƙasar sifa alal musu. Allah ita kaita abin kai ka ce banda kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayin rahama ga al'umma, to ba wani abu saboda banda ba saboda wannan Allah madaukakin sarki ya aiko shi ba. Qala sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah yake cewa ana amanul li ashabi, ni aminci ne ga sahabbaina. Qila min al bid'i wa qila min al ikhtilaf wal fitan. Da haka manzon Allah aminci ne ga sahabbai sanda yake cikin su, ba yadda za a yi bid'a ta tsara, ko kuwa ko zai ba zai taɓa yiwa ba bid'a ta tsara. Wa qila min al ikhtilaf wal fitan, ko kuma fitintunu da saɓani. Wadaka da zaran an ce ga wata matsala ta bulla, yanzu nan zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya fita hankalinsa a tashe, ya danna da gudu, kuma yanzu yanzu nan zai maganinta. Saboda haka an taɓa samun jin wani ƙara a garin Madina, ba san komai ba. Sanda mutane za su firgita su je su jiyo inda ƙaran yake, ko da aka zo an samu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya je ya dubo abin da ke faruwa. Ana fitowa shi ana haɗuwa da shi ne har ya gama zuwa ya dubo ya ga abin da ke dawowa. Ka gani? To kaga shugaba kenan ko? Yawwa, jagora kenan. Yawwa. An gani? To don haka da ya zo garin Madina, mun san cewa akwai ɓangarori na mutane, akwai Banu Ƙainuka, akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙuraiza, waɗannan Yahudawa ne. Akwai Ausu, akwai Khazraj, waɗannan Larabawa ne. To akwai rigingimu tsakaninsu. Da Allah subhanahu wata'ala ya kawo annabi aka shirya aka daina rigima, kowace ƙabila ta rungumi kowace ƙabila, aka zo ana zaman lafiya. Ranar nan kawai wani Bayahudi ya zo wucewa, sai ya gansu zaune a inuwa ɗaya, sai kawai taso da rigima. Ka san dama daga cikin sifarsu Allah ya maɗaukakin sarki ya ce kullama auqadu naran lil harbi, haɗa rigima, wa yas'auna fil ardi fasadan, ga kuma ya haɗa banna a doron ƙasa. Sai ya ce o yanzu da Allah wai kaman ba wani ba ne ije ya kashe baban wani, kaman ba wani ba ne ije ya kashe wani. Yanzu wai kai kana ganin zai yi wanda ya je ya kashe maka abin nan a ce kuma wai yau a dawo wai ana zauna inuwa ɗaya, kaza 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 kaza. To ka san Balarabe yanzu abin da ake yi a Najeriya, na rantse maka da Allah in Larabawa ne da yanzu ƙasar nan ta wargaje. Shi yasa kaga a guraren karatunsu da masallatansu gwamnati ba ta musamaha, ba ta sauƙi ko kaɗan. Malami ya faɗa abin da yake da alaƙa da gwamnati wanda zai motsar da mutane. Kana motsa su, wala malam yanzu nan za su ɗauki makami. A to mu kuma Najeriya me ba a yi ba yanzu? Duk abin da ya kamata a yi a tunzura mutane an yi. Kaga in ma wani abu ne aka matsa mutane, sai dai kaje mutane sun ce to Allah ya hore mana abin siya. Ko ba shikenan ba? Eh, shikenan. To shikenan yana faɗar magana sai rigima ta tashi. Kuma aka tuno da tsohuwar gabar. Wayannan suka je suka fara ɗauko makamai, wayannan suka je suka fara ɗauko makamai, za a koma baya. Manzon Allah ya ji labari, hankalinsa ita a tashi, ya taso ya zo ya ce yanzu ina cikin ku za ku sake tayar da da'awa ta jahiliya. A lokacin da annabi yake gurin nan bai bar gurin ba, Allah subhanahu wata'ala sai da isaukar da ayoyin cewa farko ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba, wallahi in kuka ce za ku bi wani ɓangare cikin wanda aka ba littafi waɗannan Yahudawa, Allah ya ce yaruddukum ba'da imanikum kafiri, wallahi sai sun mayar da ku kafare bayan da kuna da imani. Haka Allah ya ce. Sannan ya ce musu wa kaifa takfuruna, tiyaya ma za a ce ku yi abin da zai ja muku ku kafirce ma Allah, wa antum tutla alaikum ayatullahi, alhalin ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasulu, kuma a cikin ku ga manzon Allah yana rayuwa. Ya za ku yi haka? Wa fikum rasulu. Shine sai a samu dan cuwacuwan malami wajen ƙoƙarin ya tabbatar da cewa annabi na nan, sai ka irin wayannan ayoyin irin su wa alamu anna fikum. A'a, ana maganan wata al'umma ce da a lokacin duk inda ka taso daga sansar duniya in ka zo za ka samu akwai gidan annabi, akwai matan annabi, akwai 'ya'yan annabi. Wannan ta'amulin da ake, akwai gidan annabi yana nan, suna shige da fice. Su Allah ya fara sawa doka ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi. To waɗannan mutanen su ne wa fikum rasulu, a cikin ku akwai wa, kamar yadda nan Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta me, kaga wa anta fihim. Wannan yana nuna cewa idan ba za ka zo ka kawo hujja ba ka ce ai annabi yana nan har yanzu da wannan wa, da wannan ayar. Allah sai ya ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Daga nan ne kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa, ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an wala.
Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ya ce ku tuna ni'imar da Allah ya muku mana, idh kuntum a'da'an, datan ku makiyan juna ne, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada zukatanku, fa asbahatum bi ni'matihi, sai aka waye gari da ni'imar Allah kuka zama ƴan uwan juna mafi girma. Ma asha, matuƙar ya rayu, wa ma damar sunnatuhu baqiyatan fa huwa baqin, matuƙar kuma sunnar Manzon Allah za ta ci gaba da zanzuwa a doron ƙasa, to kamar annabi ya wanzu ne. Shi yasa za mu ga raya sunnar annabi tana da alaƙa da raya abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar, kamar daga ambaton manzon Allah ne. Da haka da Allah madaukakin sarki ya ce wa rafa'ana laka dhikraka, sunnar Allah a doron ƙasa shi isa ko a malamai duk mutumin da ya ba da rayuwarsa da lokacinsa gurin bashi da wani hammu, sai ya ga ya yaɗa sunnar annabi ya karantar da ita. To gwargwadon yadda kai, gwargwadon yadda Allah zai bar ambatanka ya wanzu ko ka bar duniya. Gwargwadon kuma yadda kai fito na fito da sunnar Manzon Allah, wannan ka'ida ta inna shani aka huwal abtaru tana nan ko? To gwargwadon yadda da ka bar duniya kuma Allah zai yanke bayanka. In kaga an tana ka, to sai dai in kai zamani da wani malamin sunna kun yi rigima da shi, shi yana ƙoƙarin ya ba sunnar Manzon Allah kariya, kai kana ƙoƙarin sai ka kare wani abu, to garin ambatan shi sai ya ambato ka, wai albarkacin kaza ga dangare sai ya yi me. To wallahi in ba haka ba, to wannan shine. Da haka ma ashi wa ma dama sunnatuhu baqiyatan fa huwa baqin, fa idza umita sunnatuhu, in ku aka kashe sunnar Manzon Allah, to fantadirul bala'a wal fitan, to a jira bala'i dawa da fitina. In dai za a kashe sunnar Manzon Allah, a baddala ta a kawo wani abu a maimakon ta, to a ji matsalolin da zai dinga biyo. To su ƴan mutanenmu za ka ga sai a hankali. Sannan duk kake ƙoƙari a tsaya cewa yanzu duk in ka zo kana magana sai su ce maka ai zikiri suke ko? Eh, haka Shehu Ibrahim za ka ji yana faɗa, shi ma Shehu Tijjani, lazumin safe da lazumin wa yamma. Tambayar da muke, shin annabi yana da lazumin safe da na yamma ko bai da shi? A to dan me kuka baddala da na annabi kuka kawo na Shehu ne, kuma na Shehu nan yafi kima sada na annabi? Kwanan nan na ga wani a cikin su yana faɗa, shi yana yin maulidi, dan cikin su ne, amma sai ya ce da in maulidi ya zo, ina ganin ku akwai littafi ko wani abu da yake sawa a buga ne, ya ce haka za a mammanne littafin da hoton Shehu ne, ya ce ko hoton shi ba a sakawa a ciki. Ya ce to daga baya sai ya ce duk wani wanda suka gayyato zai zo maulidi a matsayin shehi ko malami, ba su buƙatar ya faɗa musu tarihin kowa, kawai suna so faɗa musu annabi ne kawai, tunda an ce tarihin annabi ne ko. Ya ce to ranar nan sai wani yaro imiki ya zo ya ba da tarihin annabi tsab. A cikin tarihin da ya bayar, cikin maganganun da yaron yake, sai yake cewa a saki kowa a kama annabi. Shi yaron yake faɗa haka a cikinsu ne. To wai da ya gama, wani Shehu da ya zo, sai shehun ya ce mai ka ga mahaukaci, ya za ka ce a saki kowa a kama annabi? To in an saki kowa ubanka za a kama? Ku fahimci matsalar. To shine shi mai shirya maulidin da ya sake shirya wani, shi wannan shehin da ya zo sai ya ce wallahi ba za a ba shi dama ya magana ba. Ya ce ai alaga mata malam, kayi nan mun yi nan, tunda an ce a saki ko a kama annabi, kai kana ganin. Ya ce wai haka ya zo shehin ya ta buga misalai, wai ai yanzu kamar Ganduje a wancan lokacin ai ba za ka iya zuwa gurin shi ba, yana gwamna, sai ka bi ta protocol, sai ka bi ta ina, sai ka bi ta ina. Ka gane? Ya ce to shi ma haka ya zai mai da annabi, wato su ne protocol ɗin da sai an biyo ta gurinsu kafin a iya kaiwa zuwa gawa, zuwa ga annabi. To ba yadda za a yi ko haka ya ainihin wato yi. Da haka annabi yana da lazumin safe da yake, yana da kuma azkar na yamma da yake. Gashi nan in ka ce ma baka yarda da Hisnul Muslim ba, tare da duk abin da zai kawo Ya koma cikin littattafan hadisi ne ɗauko, to ka koma littafin al-azkar na al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi hijira 700 da wani abu ya rasu. Ba kuma wanda ya ce ma al-Imam an-Nawawi abin da ka kawo ka ce haka manzon Allah yake yin zikiri da safe da yamma, ba wani mai al-Imam an-Nawawi musu a duniya. Amma sun kawo cewa gashi nan da haka haka yake faɗa cewa wai alaikum bi hablillahi lil abdi wathiqan fa nahajun yunawi dhikr nahadu shafa'i nahadu shaqa'i. Sai ya ce wai fa in qulta hadha dhikra, fa in qulta hadha hal zar wuld nahaju Muhammadin, ya ce aqulu na'am wurdi linaini safa'i. Wai in ka tambaya ka ce wannan zikirin da ku kuke yan dariƙa, haka shi Ibrahim ya faɗa. Fa in qulta hal zal wurdu nahaju Muhammadin, shin wannan wurdin hanya ce ta Annabi Muhammad? Yace aqulu na'am, sai in ce maka eh na'am, wurdi ne safa'i. Wannan wurdin muna yin shi ne don mu samu tsarki. Sai ya kawo cewa ai zikirin nan da muke ba komai ne sai ba wa ambatan shehi, sai Allah, sai manzon Allah, sai kaza sai kaza. Ba wannan ba. Shin kaifiyar yadda suke yin zikirin da lokacin ya saba ma kaifiyar zikirin Annabi a lokacin da yake ko bai saba ba? To a ajiye na kowaye a dawo a yi na Annabi. To yanzu nan ne fa inda rigimar take. Shin za a ajiye a dawo wa na Annabi? Yanzu idan za ka shigo masallaci yanzu, dan Allah ba akwai abin da Annabi ya karantar ba a karanta in za a shigo masallaci ko babu? In za a fita akwai ko babu? Kuna ganin mu musanya na annabin mu kawo namu mu saka a gurin yayi daidai? Bai daidai ba. Ita ce magana fa da ake yi ba. Ma dama ka yadda cewa wajen shigowa masallaci da fita Annabi ya karantar da zikirin da za a yi, to a gurin sunnar Annabi shine abu abin da ya tsara. Kada wani ya je canja ya kawo nashi a kashe na Annabi a gurin. Da an yi haka to an kashe sunnar Manzon Allah. Haka yanzu da an gama sallah, ba liman yana gama sallah ba zai ce astaghfirullah astaghfirullah sau nawa? Sau uku ko Allahumma anta salam. Akwai azkar ɗin da ake bayan sallah ko babu? To su da an gama sallah da an waigo sai a yi ta kawo, a ce a kawo kafa kaza kaza, istighfari 11, hailala 11, iza jaa kafa 11, a karanta qul huwallahu kafa 9 ga walidan walidanmu. Shikenan, kaga sunnar da Annabi ya karanta ta yin zikiri bayan sallah an kashe ta. To shine Alqazi yake cewa wa qala ta'ala, Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'iku suna yin salati ga manzon Allah. Al'aya ya ce abana Allah ta'ala fadla nabihi, Allah ya bayyana da falala annabin shi bi salatihi alaihi, da yin salati ga Annabi, thumma bi salati mala'ikatihi, sannan sai salatin mala'iku, wa amara ibadahu, sannan ya umarci bayansa bis salati wat taslimi alaihi, da yin salati da neman tsira da aminci gare shi. Wa qad haka Abubakar bin Furak anna ba'd al ulama, sashen wasu malamai, ta'awwala qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, sun fassara faɗin Annabi cewa ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya farin ido na, sanyin ido na a cikin sallah. Ala hadha ra'ayi fi salatillahi, akan wannan ra'ayin a cikin salatin Allah ta'ala alayya gare ni. Ma'ana ba Annabi ya ce an sanya sanyin ido na a cikin sallah ba, to sannan an sanya sanyin idon shi akan salatin da Allah ke mai da mala'iku. Ina fata an fahimta. Wa mala'ikatihi wa amrihi al'ummata, da umarnin da Allah ya wa al'umma bidhalika da wannan, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. Was-salatu minal mala'ika wa minna, mu idan muna wa Annabi salati da mala'iku, lahu ga annabin du'a'un, addu'a muke masa. Ma'ana sanda duk kace Allah kai salati ga Annabi, kana roƙon Allah ya ƙara wa Annabi matsayin da yake da shi a gurin Allah. Ana fata an fahimta. Wa minallahi rahmatun, shi kuma Allah in yi wa Annabi rahama ne. Wakila wasu malami sukan ce salluna yubarikuna, suna ainihin wato yin albarka. Wa qad farraqa annabi sallallahu alaihi wasallama hina allama as-salati alaihi, manzon Allah ya bambanta lokacin da ya karantar da salati gare shi, baina lafzis salati wal baraka, tsakanin lafazin salati da kuma albarka. Wa sanadhkuru hukm as-salati alaihi, Malam alƙali ya ce za mu ambatan maka hukuncin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa dhakara ba'dul mutakallimin fi tafsir huruf. Sashen mutakallimuna sun ambaci sa tafsirin huruf ɗin nan, ka ha ya ayin sad, suratu Maryam ko? To annal kafa min kafin ɗin nan, wannan kafin din daga kafin ɗin nan shine abin da ake nufi. Suka ce kifayatullahi linabihi, wato isarwar Allah subhanahu wata'ala ga ainihin wato annabinsa. Qala ta'ala, Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, ashe Allah bai isar wa bawansa ba. Suka ce wannan kafin din shine kifayatullahi, isuwar Allah ga bawansa, ma'ana Allah ya ishi manzon Allah. Wal ha'u ba ka ha ba, a ha'un ɗin suka ce hidayatuhu lahu, shiriyar Allah subhanahu wata'ala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wa ya hadiyaka siratal mustaqima. Wal ya ta'ayiduhu, wannan ya'un ɗin kuma suka ce shine karfafar annabi. Qala ta'ala, Allah ya ce ayyadaka bi nasrihi. Wal aina, ainun ɗin shine ismatuhu lahu, kariyar Allah ga manzon Allah ɗin. Qala ta'ala, Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Sai suka ba ma'anan ka ha ya ai sadi shine kafin ɗin kifayar Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ha'un ɗin shiriyar Allah ga manzon Allah, ya'un ɗin ƙarfafawarsa, ainun ɗin kannan kariyar Allah ga manzon Allah. Amma dai kun san irin wannan idan malamai sun gama da ƙarshe sukan ce Allahu a'lamu bi muradihi, shikenan. Wasad salatuhu alaihi, salatin Allah ga manzon Allah sadun ɗin. Qala ta'ala, Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Wa qala ta'ala wa in tabahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu. In kuka taimaka ma juna a kansa, to ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi yake jibinta al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan inda da lokaci tana daga cikin shubuhin da in shi'a suke kawowa wadan wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Saboda haka yana cikin suratu at-tahrim. Wannan suratu at-tahrim tana daga cikin surorin da malamai suka kawo asbabun nuzul na saukan wannan ayan da yawan gasken gaske, wanda malamai sun yadda cewa ana iya samun wato matsala guda ɗaya, matsaloli mabambanta su taru, ga wannan, ga wannan, ga wannan, Allah ya haɗa su ga baki ɗaya ya saukar da wahayi guda ɗaya saboda waɗannan matsalolin. Ana iya samun haka. To da haka suratul tahrim ƙarshen abin da Allah ke so isarwa da mutane, hatta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana so su ya koyar da su ladabi, kar su ga cewa saboda su matan shi ne su ɗauka cewa kowace irin mu'amala annabi ya cancanta a mai. A'a, Allah ya nuna ba a isa ba. Yawa sai ya nuna cewa to fa in fa ba a yi kaza ba, to su sani cewa ga abin da zai biyo ba. Tunda ai daga ciki ya faɗa mu wata labari, ice kar ta faɗa mu wata, sannan wata ta ɗauki labarin ta yi ta faɗa mu wata. Shi yasa a cikin surar idan ka lura za ka ga cewa mun faɗa, wasu na cewa wai lafazi na imar'atun wai nisa'un jam'insa ne. Gaskiya ba gaskiya ba ne a ta haƙiƙin zance a lugar larabci. Lafazin imar'atun daban, sannan lafazin nisa'un daban. Nisa'un ba jam'i ba ne na imar'atun. Akwai malaman luga da sun faɗa haka, amma ba magana ba ce wacce take tabbatacciya. Da haka nisa'un jam'i ne na matan da la mufrad lahu min lafzihi, ba shi da mufradi ainihin wato a lafazinsa. To da haka kalman imar'atun a Qur'ani da ga yana zuwa da nau'in rubutu guda biyu. Akwai wanda za ga ta'un ɗin maftuha ce, akwai wacce za ga ta'un ɗin kuma marbuɗa mai sakul ko imar'atun. To din da kaga an ambaci imar'atun da ta'un marbuɗa a Ƙur'ani, to galibi akan kawo shi, ko in ce maka duka na kira ce wacce ba a jingina ta zuwa ga matar kowa.
Kaman inni wajadtu mar'atan tamlikuhu, haka mun samu wata mace. Wa in kana asiyaki an san matar da ake magana, amma ai kaga ba matar kowa bace ko? Amma in dai kaga imra'atun a Qur'ani ta'un din maftuha, an buɗe ta, to dole sai ka samu akwai mijin da ake jingina shi zuwa ga matar. Eh, kaga wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat, da kaga an jingina ta zuwa ga wani namiji, wa mar'atuhu hammalatal hatab. Dole ko ai idafa ko wani abu makamancin irin wannan. To da haka matan manzon Allah da Allah madaukakin sarki ya tashi tun a ciki cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwaj. Kaga sai aka kawo azwaj, jam'i ne na zaujun, wanda mun sha yin bayani a wasu munasabobi, ba haka kai Allah ke kiran mata a ce mata zaujun ba. To ku duba ku gani yanayin kyakkyawar alaƙar annabi da matansa, har yana iya kallon wani abu wanda ya halatta gare shi ya ce ya hana ma kansa wannan abu. Wannan dalilin ne yasa kaga ai Allah ya fara shigowa ya ce ya ayyuhan nabi lima tuharrimu. Wannan haramci ba haramci na shari'a ba, da ma'anar abin da ya ke halal ne ko sannan shi kuma annabi yayi mai ya haramta shi, ba shi ake magana ba. Alharam a nan gurin da ma'anarsa ta lugar larabci da ma'anan almanu, kamar yadda Allah ya ce wa harramna alaihi almaradi min qablu, shine da ma'anan wa mana'ana. To da haka lima tuharrimu ma ahallallahu, dan me zaka hana ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Me yasa zai haka? Allah sai ce tabtagi mardata azwaji, saboda kana neman yaddar matanka. Ku duba ku gani wajen gamsar da matan da zama kyakkyawa da su, hatta idan yana son abu saboda su yana iya haƙura da abu, ya ci ya hana ma kansa wannan abu. To daga nan sai Allah ya shigo ya ce to dan me za ka yi haka? Ku duba ku gani fa, dan Allah dan kana son abu saboda maslahar matarka ka haƙura da abin, akwai laifi a ciki? Amma ku duba ku gani matsayin manzon Allah a gurin Allah, matansa ne, iyalinsa ne, Allah ya shigo cikin abu ya ce wallahi ba isa ba, ba yadda za a yi kana son abu sannan kuma ka hana ma kanka abin saboda wa? Saboda ka faranta wa matanka rai. Dole abin da kake so shi za a yi. Da haka sai Allah ya rufe ayar da wallahu ghafurur rahim. Cewa wallahu ghafurur rahim alama ne cewa abin da suka yi wanda suka sa har manzon Allah abin da yake so ya ce ya haƙura da shi, to kar ci gaba. Idan kuskure ne an gafarta an yafe. Shi Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu ghafurur rahim. Hadduwa wallahu alimul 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 Hakim. Wa idha asarra an-nabi ila ba'd azwajihi hadisan har zuwa ƙarshe. To har zuwa inda Allah madaukakin sarki ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Su yan shi'a cewa suke yi wai faqad sagat qulubukuma, zuciyarku ta ka a'a, in tatuba ila Allah, in kuka tuba kuka koma zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukuma shine zuciyarku ta karkata zuwa ga abin da shine alheri. Kana yin abu an ce ba daidai ba ne ga daidai, sai ka koma ga abin da yake daidai ka bar ba daidai ba. Dan Allah ba shi ba ne alheri? Amma wa in tabahara alaihi, in kuka ce za ku taimaka ma juna akan annabi, to yanzu fa ku sani fa inna Allahu wa maulahu, Allah ne zai jibinci girman al'amarin da kansa. Sannan wa Jibrilu, mala'ika Jibrilu zai shigo, wa salihul mu'minin, sannan duk wani mu'mini yanzu ana gayyata shi shigo matsalar. Sannan wal mala'ikatu ba'da zalika, ba Jibrilu ba dukkan mala'iku ma za su shigo sai sun dafa wa manzon Allah. Ku fahimci yadda matsalar take. To shine nan sai yake cewa a al'aya maulahu waliyuhu wa salihul mu'minina, shine waliyinsa da kuma salihul mu'minina. Kila aka ce al'anbiya, wa qila al mala'ika, wa qila Abubakar wa Umar, wa qila Aliyu radiyallahu anhu ajma'ina, wa qila al mu'minina ala zahirihi. Abashi ya hada Abubakar din da Umar da duk wani mutumin kirki. Yanzu wani ɓangare zai dawo? Bangaren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan fa akan fa matan da suke rayuwa da shi a gida ɗaya, Allah ya ce ga wani abu idan ba su bari ba suka ce za su haɗu su taimaki junansu akan kishin da zai sa annabi damuwa. To yanzu fa Allah zai shigo rigiman nan, Jibrilu zai shigo, duk wani mutumin kirki da mala'iku za fa su shigo fa.
Daga nan zaka gane cewa lamarin ba na wasa ba ne yadda mutane suke ainihin wato ɗaukar sa. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙarawa annabi daraja, Allah kuma ya ƙara mana san manzon Allah da ƙoƙarin aiki da sunnarsa sau da ƙafa. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.